Shi ai mai hankali ba a dukan shi sau biyu a wuri guda. In ka samu matsala farko, so kar in ka ƙara maimaita wannan matsalar, yanzu ya zama ai ganganci ne, ba wai ba za a kira wannan abin da a matsayin rashin sani ba, saboda ka yi shi ne a bisa ka sani, saboda ya ga irin matsalolin da suka samu a NNPP.
To a kila shi yanda misali bai kalli abin da wani girma kamar yanda sai da ya shiga gani. Ka san an ce mai ɗaki fa shi ya san inda ruwa ke masa yoyo. Ba ka ganin cewa misali tana iya yiwuwa daga waje kafin ya shiga suna kallon matsalan ƙarama ce za a iya magance ta, da kuma suka shiga sai suka ga matsalan babba ce fa, kuma ga lokaci ya ƙure musu?
A matsayin shi na gogaggen ɗan siyasa, shi duk irin waɗannan matsalolin ya san su, kuma ya san zai iya auna iya girman su, zai iya sanin iya zurfin su. So kaga kamun ya shiga ya kamata ya auna zurfin, ya auna zurfin, saboda shi yanzu in ka kalla shi Madugu kullum masoyansa ma ƙara raguwa suke.
Saboda?
Saboda wannan soye-soyen da yake. In ka kalla daga can ya koma can, daga can.
To amma kuma ai mun ga yanda
yana rage maka
mafi yawanci ai magoyan nashi, zaka magoya bayan nashi misali, zaka ga fa duk jam'iyyar da ya je bin shi suke yi. Yanzu misali ina ga 'yan kwanakin nan akwai 'yan wato majalisa da dama an gan da suka fita suka koma jam'iyyar ita NDC, wasu sun fita daga APC, wasu sun fita daga jam'iyyar ADC. To kuma ka ce magoya bayan shi na ta ƙara raguwa, wanda kuma ga ita wannan jam'iyyar NDC kusan a majalisa ta zama ita ne fa jam'iyya ta huɗu wato a jam'iyyun da suke da yawan ƙuri'u. To ba ka ganin wannan misali wani nasara ne jam'iyyar ta samu a dalilin shigan ɗan siyasa irin Kwankwaso?